Sa Shehu da mai girma Sayyidi Bashir da Profesa da manyan manyan malamai da suke wannan gun da shehunai da ɗalibai, ‘yan uwana, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk da yake mai gabatar da fa ya riga ya sufa ne gurin, amma duk da haka sharhi akan abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu muhimmanci, cewa abu na farko, Shehu radiyallahu anhu ya gina da'awarsa ne akan harshen Larabci. To wannan abin yana da muhimmanci sosai, saboda shi Shehu da kansa ya faɗa a cikin wani littafi da aka rubuta, cikin littafin Al-Mawsu'atul Asar An-Nasriyya. Wannan littafin sun faɗa cewa Shehu radiyallahu anhu ya je Saudiya kuma ya yi hira da wani gidan rediyo. Suka tambaye shi, wannan da'awa taka menene jigajigarta, akan me ta tsaya? Sai ce wannan da'awar ya gina ta akan abubuwa guda biyar ne, kuma abubuwa a hadaf ɗinsa guda biyar ne da yake so cimma. Yace na farko ya gina ta ne akan luggar Qur'ani, ita ce luggar Larabci. Yace muhimmancin wannan shine wanda baya jin Larabci, to yawonsa a cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah zai zama kalilan, ba za ka fahimci addini ba gabaki ɗaya. To saboda yana so wannan da'awa ta gina akan Larabci don ya yaɗa luggar Qur'ani, kuma ya ba mabiyansa damar koyon Larabci don ya kasance suna amfani da abin da zuwa cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su amfana da shi. Sannan shi abu na biyu a cikin wannan da'awar tasa, yana yawon ne duk da aka faɗa yawa ta a duniya. Abu na biyu hadaf shine da'awar ghairul muslimin ila Islam. Yana so ya kira waɗanda ba musulmai ba su shigo addinin Musulunci, kuma ya hana mutane bautar gumaka da abubuwa suke na addinai wanda ba daidai ba. Sannan kuma ya ce yana ƙoƙari ya haɗa kai da hay'at da mu'assasat, kamar wannan duk da aka faɗa ya gina Rabitatul Alam Islami, al-Markaz Islami fi Murtaniya da sauransu. Yana so ya haɗa su da da'awa yanda zai kasance an samu wani jigo, duk wani saurayi da ya taso ke so ya da'awa zai samu haɗin da za a kama hannunsa a ja shi zuwa tudun na tsira, kuma ya ba da wannan gudunmawa a ciki. Abu na ƙarshe da ya faɗa, ya ce ya kafa wannan da'awa ta yake yawo a duniya. Ya ce yana so ya haɗa kai da musulman duniya ne don a samar da wani ƙarfi da zai dakatar da turawan mulki mulukiya da suke rarraba tsakanin musulmai, suke sace dukiyarsu. Ya ce a tasaddi lil quwwa allati tas'a li tafkik al muslimina wa fitnatihim. Yana ƙoƙarin ya za a haɗa kan musulman duniya, ya kasance turawan da suka haɗa kai suke yaƙan musulmai, mu ma ya zama muna da wani ƙarfi da za mu fuskance su. A ƙarƙashin wannan ne fashe ya riƙa ƙoƙarin haɗa waɗannan ƙungiyoyi na Rabitatul Alamin Islami, wanda mun san babbar mu'assasa ce ta duniya wadda aka fata a Saudiya, wanda Shehu yana ɗaya daga cikin udul mu'assis, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka zauna suka yi tunani cewa ya kamata a wannan ƙungiya da za ta zama duk wata ƙasa ta musulmi tana ciki a ciki, yanda musulmi za su riƙe magana da kalma guda ɗaya. Sai abu na biyu da mai muhadara ya faɗa, cewa Shehu radiyallahu anhu yana amfani da dama ta yaɗa zaman lafiya da kuma yaɗa musulunci a cikin aminci ba tare da yaƙi ba, kuma da cikin hikima. Duk wanda ya duba da'awar Shehu da inda ya yawo a duniya, kada mu manta cewa lokacin, kamar yadda aka faɗa, ana yaƙin duniya ne. Bayan wannan kuma kai tsaye abin da ake nufi alharbu barida, yaƙin wato ruwan sanyi da ake tsakanin Amerika da Rasha da ƙasashen duniya, ya bayyana a duniya. Saboda haka duk wanda yake yawo a duniya, idan kai babban mutum ne, CIA da manyan ƙasashe suna da rahoto a kanka: wa kake bi, ina kake zuwa, me kake yi? To amma cikin hikimar Shehu ya yi ƙoƙari ya shiga wannan ƙasashe ba tare da ya samu wannan zargi cewa yana wani aiki wata ƙasa aiki ba ne ba. Saboda bayan da za a riƙa yawo a ƙasashen duniya irin wannan lokacin da ake wannan yaƙi tsakanin Amerika da Rasha, 'yan leƙen asiri sun yi a duniya, ba tare da an samu wani rahoto a kanka ba, idan ka da matsala immediately za su shirya maka musiba. Amma Shehu ya tsallake wannan. To idan ka duba da'awar Shehu, za ka ga ijmalan ta rabu gida huɗu ne. Mu'amalar Shehu da alamul Islami ta rabu gida huɗu ne, wanda da wuya ka samu wani mai da'awa ya zo da wannan hikimar. Dama mun riga mun san kira zuwa ga addinin Allah, Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sai da hikima. Idan ba haka ba, nan da nan masu mulki za su ruguza ka. To Shehu ya raba alamul Islami gida huɗu ne. Na farko akwai al'alamul Islami al-muwafiq, alamul Islami da suke tare da mu a gurin aqida, kamar wanda suke ba aqida Ash'ariyya, irin su Mauritania, su Senegal, su Nigeria, su Morocco. To wannan akwai wanda shi yake mu'amala da su. Akwai al'alamul Islami al-mukhalif, akwai wanda su musulmai ne amma aqidar mu da su ba ɗaya bace, mazhabar mu da su ba ɗaya bace, al'adar ba ɗaya bace, irin su Saudiya, su Iran da irin waɗansu ƙasashe wanda muka yi saɓanin aƙida, kamar Saudiya misali, kaga Wahabiyya suke bi.
Mu ko muna ka kira al'ashira ya shehu ya mu'amala da su har suka zauna akan tebur, suka yi Rabitatul Alamin Islami, suka yi abubuwa. Iran shi aiki suke, mazhabar su ta Ja'fari ce. Ya aka shehu ya zauna da su, ya mu'amala da su? To kaga al'alamin islami al-mukhalif ya mu'amala da shi. Sannan akwai al'alamin islami ad-da'if, akwai alamin islami wanda yake musulmai ne amma masu rauni ne, kamar yadda ya faɗa cikin abiyat ɗinsa, ya je Bihankoka min Bankoka, ya je Hong Kong, akwai musulmi a ƙalliyat wanda ba wanda ya damu da su a duniya, ana danne musu haƙƙin su. To ana buƙatar wani babban musulmi ya je ya tunatar da su, ya musu nasiha, ya nuna muna tare da su. To mutane da yawa masu da'awa suna manta da wani aƙalliyat ɗin. Misali kamar Hong Kong kenan, ko ka je Bangkok, ko ka je Rasha, wanda duk shan ya je ko waɗannan gurin, ko ka je Suya China, akwai musulmai a gurin wanda suna cikin wahala, alamin islami ya manta da su, ba a neman su. Shehu ya yi ƙoƙari ya waɗannan aƙalliyat ɗin, ya jejje gurin waɗannan musulman wanda ba su da ƙarfi, wanda suke cikin rauni, kuma ya taimaka musu, ya musu nasiha, ya nuna musulmai suna tare da su, kuma ya jawo su, kuma an shirya alaƙa da su ta zartarwa, ta communication, wanda aka ci gaba yau da kullum. Bayan wannan al'alamin islami ad-da'if, akwai kuma al'alam al-ghair islami. Ya kuma shehu ya mu'amala da wannan alam ne kafiri ne amma ba musulmi ba ne? Yanzu misali kamar su America, su Rasha, su China, duk inda shehu ya je yana mu'amala da waɗannan shugabannin ƙasa, ana ba shi dama kala kala. Wace irin hikima ce da shi zai mu'amala da abokinsa, ya mu'amala da maƙiyinsa, ya mu'amala da mai rauni, ya mu'amala da kafiri? To idan ka duba, in ka karanta abiyat ɗin da aka faɗa, za ka ji ƙasashe da yawa wanda shehu ya ji, daga ji za ka ji yana cewa: bi khalaqa tawan aw bi fi marratin bi Baris da fasiqina kusala, bi Baljika yawma thumma yawma tajawwala, bi Qahirati abghi hunaka jamala, bi Beirut al-Hustina bi sharqi khadiman rasul ila rashi wa huwa ta'ala, bi Karachi, ya je Karachi, Pakistan. Shehu ya musu wani yabo na musamman wanda zai baka mamaki. Yace da je Pakistan ya ga wata santa da suka gina, Darul Ulum. Yace kuma gurin suna yin addinin Allah da gaske, maza da mata, kibaran wa atfalan, nisan wa rijala. Saboda tarihin Pakistan shi ne ita Pakistan da ƙasa ce a cikin India, kuma su aƙalliya ne, ba su da yawa. Na san India su suka fi koyawa a duniya, yanzu suna da mutum biliyan 1 da wani abu. To musulmai ciki ba su fi miliyan 100 da wani abu ba. To sai suke samun matsala, sai Pakistan suke ƙoƙari suka yanke, suka yi ƙasar, aka fito da ita a cikin Pakistan, a cikin India. To sai suke addinin yadda ya kamata. Sai shi ya ce to ya kamata ya je Pakistan ya ga wani taimako za a kaddamar waɗannan misalai na Pakistan da suka yi ƙasar su suke cikin halin tasowa. To shi ne ce da ya je Pakistan ɗin fa ya ga abin da ya burge shi. Yake cewa bidari ulum bidari adraktu nuzhati. Yace da ya je wannan Darul Ulum na makarantar, ya ga abin da ya faranta masa rai, saboda ya ga suna ƙoƙari, yara da manya, maza da yara. To kaga wannan ba kowane da'iya ba ne yake tunanin ya bibiyi waɗannan lunguna, ya ba da gudunmuwarsa yadda za a jawo mutane kan addinin Allah. Abu na gaba, wata hikima da shehu cikin da'awarsa, saboda gaskiya shehu ya gina da'awarsa ne akan wa atasimu bi hablillahi jami'a, cewa musulmai su haɗe a ƙarƙashin igiyar Allah mai kafirai. Ya kasance kamar inda manzon Allah ya tafi da sahabbansa, an zo an samu manzon sallallahu alaihi wasallam, an ce akwai munafikai a cikin sahabban kan, me yasa ba za ka kashe su ba? Yace kuna so mutane su riƙa ce annabi Muhammad ne ya fitul ashabahu? To shehu yayi wannan mu'amala, ya tafi da maki, ya tafi da mai suka, ya tafi da masoyi. To saboda haka ya zauna da mutanen Saudiya, ya zauna da malaman Hijaz da malaman Najd. Kowa ya riga san taurin kan malaman Najd, su ne su bin ba su ɗin nan, wanda har hadisin manzo Allah ya zo cewa in ka ji ana cewa mutum tsohon Najd, to akwai matsala. To saboda haka malaman Najd ma shehu ya zauna da su, kuma sun zauna sun fitar da abubuwa da za a taimaki addinin musulunci. Wace da hikima ce kamata mu kwaikwaya a cikin wannan zaman da da malaman Najd, malaman Hijaz wanda suna ƙarƙashin maza ba su Shafi'iyya ce, shi ma ya zauna da su, an fitar da abubuwa da yawa. To irin wannan ya kamata mu riƙa ɗiban ilimi a cikin wannan. A ƙarƙashin Rabi'atul Alamin Islami akwai wani juhud jabbar da shehu, akwai wani ƙoƙari na ban mamaki da shehu yayi, duk da yake Allah ya sa a lokacin abin bai tabbata ba. Yanzu dai me abin ke tabbata? A cikin zaman da akwai wani malami da ake kiransa Muhammad Surur, wanda shine shugaban Rabitatul Alamin Islami. Shehu ya rubuta masa takarda cewa yana so Rabitatul Alamin Islami ta ba da dama a ɗibi wani sa'a ba a ji a ziyarci Iran. Abin da yasa babu wata ƙasa ta musulmai guda biyu da suke ƙiyayya, ‘'yan ƙasa suke ƙiyayya, malamai suke ƙiyayya tsakaninsu, gwamnatoci suke ƙiyayya tsakaninsu, kamar Saudiya da Iran.
To tunda Shehu yake tuniya, za a yi ƙoƙari ya haɗe, ya samu sulhu, a samu islahul bait zatul bait tsakanin Saudiya da Iran dan musulmai su ci gaba. In ka duba wannan littafin wanda nake faɗarsa ɗin nan, an-Nasriya, Mawsu'atul Athar an-Nasriya, ya kawo cewa Shehu ya rubuta wa Rabitatul Alam al-Islami cewa ya kamata a bada ƙoƙari da za a haɗa alaƙa tsakanin Saudiya da Iran. Takardar tana akwai nassinta. A lokacin Laraba ba ta yadda ba, amma shi ne littafin ya ce Shehu ya kai ziyara Iran saboda ya haɗa kan musulmai a samu kalma guda ɗaya, wanda masu da'awa da yawa yanzu ba za ka iya wannan ƙoƙarin ba ma. Wannan abu ne na wato ala wato matsayin dauloli ne kake so ka haɗa kansu a samu sulhu a tsakaninsu, wanda wannan abin yana da na'am, wanda haka yana da matuƙar muhimmanci a abin da Shehu ɗin nan yayi na haɗa kan ƙasashen musulunci, inda kuma mu'amala da dukan waɗannan mutane daban-daban. Mai fefa na gaba, Almuhajir, ya yi magana mai muhimmanci cewa Shehu bai kai ziyara Amerika ba, kuma duk inda ka faɗa a cikin wannan littafin su ma ba su kawo cewa ya yi ziyara Amerika ba. A cikin abiyar ɗinsa shi ma bai kawo ya yi ziyara Amerika ba, amma shi ne wannan littafin ya kawo cewa Shehu saboda wayewarsa da idrakinsa da kuma wa'ayinsa ya yi ƙoƙari da wani abu ya faru, kamar yadda mai fefa ya faɗa, shi yana kowa magana ne abin da hankalinsa zai ɗauka. Amerika a lokacin ba abin da suka damu da shi kamar technology. Su suka fara zuwa sararin samaniya. Lokacin da Amerika ta je sararin samaniya, Shehu bai je Amerika ba, amma ya rubuta wasiƙa zuwa Richard Nixon. Ita ma akwai nassinta, ga nassin wasiƙa nan wurin. Shehu ya yi wasiƙa zuwa shugaban ƙasar Amerika Richard Nixon cewa yana taya shi murna da farin ciki da Amerika ita ce ƙasa ta farko da ta fara zuwa sama, kuma cewa ɗan Amerika shine ya je ya kai wannan ɗan adam sama. Saboda ce wannan ba ci gaban Amerika ba ne zalla, ci gaba ne na duk duniya gabaki ɗaya. Har yake ce masa dama Allah ya ce wal qad karramna bani adama, cewa Allah ya ce duk ɗan adam da musulmi da kafiri duka ɗan adam ne, kuma Allah ya karrama su. To aka za mu mu'amala da ku Amerika, kun kawo ci gaba duniya, kuma dole a jinjina muku. Har yake cewa na jinjina wa su waɗannan wanda suka ba da rayukansu da dukiyarsu, suka rabu da iyalinsu, suka tafi saman duniya, suka je suka yi wannan bincike. Saboda haka shi ya yi wasiƙa zuwa shugaban ƙasar Amerika Richard Nixon, kuma ya masa magana da abin da yake ganewa na ilimin technology. Duk wanda ya duba wannan littafin Mawsu'atul Asar an-Nasriya zai ga wannan wasiƙar da risalarta da shekarar shi ya rubuta ta, da kuma cewa wannan shugaban ya ji daɗin wannan risala. Kuma cikin ikon Allah, wannan yawon da shi a duniya yanzu bincike ya nuna ba wata ɗariƙa ta sufaye da ta yaɗu a duniya kamar ɗariƙar Tijjani a Faida. Amerika akwai faida, za ka je guri da za ka samu zawiya. Kwanan nan ma akwai wani muridi Shehu ya buɗe wato zawiya a Faransa. Saka duk inda ka je a duniya, ƙasashen Turai kai har irin su Singapore ɗin nan, za ka je ka tar akwai zawiya ta Tijjani. Abin da ya rage mana kurin aiki yanzu, ya za mu fita da ihsa'iyat mu san adadin almajiran Shehu? Don su masu rubutu, tsohon rubutu gare su, suna cewa almajiran Shehu wajen miliyan 30 ne a lokacin, amma yanzu Allah kaɗai sani. Ya kamata a samu malaman zawiya, kowace zawiya a kowane gari ya ba da ɗan wani wato ihsa'iya cewa muna da muridai kamar mutum kaza, don mu gwada ƙarfin mu waɗancan mutanen sun kai yawan mu ko ba su kai ba. Wannan kenan. Idan muka samu wannan, sai mu ƙoƙari mu fara aiki. Akwai wani abu da ya faru da ni jiya da daddare akan wato taƙaitawan mu akan janabin Shehu radiyallahu anhu. Lokacin nake ƙoƙarin ɗan nazari akan wannan taron da za a yi, sai ɗan izala ya bugo mu waya, ya ce da Allah muna da magana. Sai ya ce kai mun afuwa, ina ɗan wani rubutu ne. Ce me ake yi? Sai na ce ai za mu taro ne na sati akan tarihin Shehu Ibrahim Nyass. Ya ce to za ku fara ko? Na ce to ai baka san me za mu ba, tarihin za a ce. To me tarihin nasa da za ku faɗa? Sai na fara karanta musu ɗan abiyat na Shehu cewa a fagadartu ahli thumma ahli thumma fagadartu awtani wa ahli wa usrati. Yace na bar iyalina, na bar garina, na bar uwana, na tafi duniya, ina so li ansura dinallahi, dan in taimaki addinin Allah. Yace dama akwai irin waɗannan abu a cikin zance Shehu Ibrahim. Yace lalle akwai matsala. Nace me matsala? Yace wallahi muna zalunta mutumin nan. Yace muna zalunta mutumin nan. Yace ai ban taɓa jin cewa wani ya tafi duniya wai ya addinin Allah ba. Kuɗin abin da muke ji wannan ɗan hakika su ake saka a social media yanzu kuna da irin. Nace to ba an karanta maka ko ne. Sai na fara karanta shi, ya je Belgium, ya je Sin, yana neman musulmi, kuma dai da shi zai je sai ya ga maka, ya ce a ina neman ɗaukaka addinin Allah. Yace yayi matuƙar mamaki, akwai matsala lalle a cikin tafiyar nan tasu. Yace ban taɓa jin waɗannan abu ya ba ko abin da ya kama da shi. Sai ce ba laifin ku ba ne, laifin mu ne. In kun lura za ku in izala sun yi dominate na social media.
Duk abin da zaka duba, social media ɗin nan yanzu shine ke kai wa mutum abu duk inda kake a duniya. Kana kwanci akan gadon ka zaka duba. To sun riga sun yi dominate, sai mun ƙara ƙoƙari, mun ƙara cicciɓa mutanen mu an shiga. Ya kamata lalle kowace zawiya ta zama tana da wani reshe na social media da zai riƙa ba da gudunmuwa ya ɗau ɗan abubuwan alkhairi da shi ya karanta. Sai ɗan izala ne yake ce mun, ni abin da yasa na ɗan dakata akan zancen wannan shehi naku abu guda ɗaya. Nace, me yasa? Yace akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza ahabba Allahu abdan, idan Allah ya so bawa, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce, ina son wani, ka so shi. Shi ma mala'ika Jibril sai ya kira mala'iku, ce ina Allah ya ce yana son wani, ku so shi. Sai a saka wannan mutumin kabuli a ƙasa. Yace to da na ga masoyan shehu suna da yawa, sai muke zaton lalle mutumin ko dai ba mu gane shi ba, akwai wani abu nasa da Allah ya da shi, saboda Allah ne ya ce idan yana son ka sai saka maka kabuli a bayan ƙasa. To saboda haka ya ce wallahi ne mamaki irin waɗannan abubuwan da suka sa ana ce mun lokaci ya ƙurace. To Allah ya sa albarka a cikin wannan taro, Allah ya ƙara maimaita mana irin su shehunan mu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja da kwanakin su, Allah kuma ya sa wannan turba mu ɗaure akan ta. Hada sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh.
Kafin nan akwai wata sanarwa da wasu ɗan uwa.